تقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurari, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa, haka ma shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a gabatar muku da shi. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shi ne ke kasancewa da mu domin an samu na dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Malam, ne maka barka da zuwa a cikin shirin.
Barka ka dai.
To ma saurare, idan dai ba ku sha'afa ba, shirin fassarar mafarki shiri ne da ke bayani akan muhimmanci da ingancin fassarar mafarki a musulunci, inda yanzu kai tsaye za mu shiga ga maudu'in da muke tattaunawa, ko kuma in ce a karatunmu da muke tattaunawa a wancan makon wanda lokaci ya halinsa muka shiga amsa tambayoyinku. Idan ba ku manta ba dai, muna a cikin karatun ilimin fassarar mafarki wanda ake amfani da garuruwa. Malam, idan aka yi maganar garuruwa, kamar yadda bayani ya gabata, ana amfani da garuruwa ne wajen fassara mafarki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Amin wa alaikum salam.
Kamar wadda ya gabata a satin da ya wuce cewa mun yi bayani kan abin da ya shahi a fassarar mafalki ta hanyar garuruwa, kuma garuruwan nan mun kasa su kawo zuwa kashi uku. Kashi na farko, waɗanda suke garuruwa ne sanannu, suna da tarihi cikin Alkur'ani sannan kuma da sauran littattafai na musulunci. Su kuma waɗannan mun ce za a yi amfani da wata dama a binciki duk abin da ya zo daga Alkur'ani game da wannan garin, sannan a dibi halayya wanda ya mafalkin garin, sai ya zamanto an ba shi fassara. Sai kuma garuruwan da suke su ba su samu wannan asalin cikin Alkur'ani ko littattafai na musulunci ba, waɗanda ake ƙagawa ne daga baya. To su ko waɗannan mun faɗi cewa za a yi amfani da haruffan sunan wannan garin, sai a caga sunan, a auna a gani ga larabci mi an ma'ana shi. Duk abin da an ma'ana shi, sai a ba mutum fassara mafalkin shi daidai da halayya ta da kuma abin da yake faruwa gare shi. To a cikin bayanin da muka yi mun ba da misalai kamar Yaman. To yau insha Allah za mu yi magana kan abin da ya shahi ƙasar Sham. Ita kan ƙasar Sham tana da tarihi sosai, kuma Alkur'ani ya zo da ita, ya yi bayani sosai game da ita. To kuma kasancewa ita ƙasar Sham wuri ne mai faɗi, kuma da larabci wannan wuri yana nuna cewa kawo wuri mai albarka, wurin da yake da arziki, kamar wadda aya ta Alkur'ani ta zo da shi. To idan mutum ya mafalke irin wannan garin, za a diba a gani abin da ya tuzgo cikin Alkur'ani, sai a diba bisa ga halayya shi wannan mutum, sai a fassara mishi. Domin a lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah shi yarda da shi, yana nufin ya yaƙi ƙasar Sham ɗin, to ya tsara mayaƙa, ya tara sahabban shi, wato kibaru sahaba, waɗanda suke kawo su a matsayin a masu bashi shawara. Akwai kuma majalisa bancin ta kibaru sahaba ta masu bi musu cikin sahabbai, su ma ya zauna da su, ya biɗi shawara su cewa yana so su bashi shawara game da yaƙar ƙasar Sham ɗin. Shi kuma manyan sahabban suka fara, sai na Umaru ya fara yin magana, ya goyi bayan sai na Abakar ka abin da ya shahi yaƙar garin Sham. Sa'an nan kuma bayan ya yi magana dai, sauran sahabbai suka yi, daga cikinsu akwai Sayyidina Usman Ibn Affan da kuma Sayyidina Ali. To suka ba shi shawarar cewa a yaƙi ƙasar ɗin kamar wanda ya nufi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bayan dawowa da yaƙin Tabuka ya nufi yaƙi ƙasar Sham ɗin. Don haka to Sham wuri ne mai faɗi, tana da yawa, tana da kawar kashi biyar take, kuma kowane kashi yana ɗauke da garuruwa masu yawa. Kamar misali irin akwai Attabariya, akwai Kannasarina, akwai Filistin, akwai Askalan da sauran garuruwan da suke. To sai an ka ce aiki ne mai yawa, don haka a in unhwani da runduna ta mayaka a kasa ta kashi-kashi, amma Abu Ubaidatun Jarrah shi ne ya zamanto kawai shi an mai kula da duka runduna guda 11 da an kaba tuta waɗanda za su yaƙa ƙasar Sham ɗin. Kamar wanda yake a nan ga sojoji suna akwai kawai a ce GOC haka, General Commanding Officer, wanda shi ka kula da sauran ƙananan kwamandodi haka. To shi sai na Abu Ubaidatun Jarrah shi yake da wannan matsayin, wanda ya nuna cewa ita ƙasar Sham ɗin faɗi gare ta. To mahallu shahidin da muka so mu kawo a nan shine Sham ɗin Ta haɗa garuruwa da yawa. Don haka idan mutum ya mafalkin Filistin, Sham ya mafalki. Idan mutum ya mafalkin Kanasari, Sham ya mafalki. Idan mutum ya mafalkin Tabariya, Sham ya mafalki. Sai dai kowace kuma tana da hususiyar ta, ma'ana tana da wasu abubuwa da ta keɓanta da su wanda wani gari cikin ƙasar Sham ɗin bai keɓanta da shi ba. Don haka sai shi malami mai fassara mafalki sai ya auna bisa ga wannan, ya dibi halayya wanda ya wannan mafalkin, sai ya fassara mishi.
Na'am. To hakan na nufin kenan fassarar mafarki ta hanyar sanin garin da mutum yake ko kuma garin da ya mafarki yana da muhimmanci a cikin ilmomin da ake buƙatar malami ya mallaka kafin ya fara fassara mafarki.
Ƙwarai ko, yana da muhimmanci sosai, don abin da tarihin wannan garin shi zai baka hanyar fahimtar mafalkin da wannan ɗin ya yi.
Na'am.